Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A yi haƙuri, mun ce za mu kawo muku shirye-shiryen da muka tsara ranar Juma'a akan abin da ya shafi sabon shirinmu na Wasulhu Khair. To cikin ikon Allah akwai 'yan matsalolin da suka zo, shi yasa ba mu kawo muku ba. Wannan shiri yana da ƙa'idoji kamar haka. Da farko dai, wannan lambar da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku ita za ku ɗauka ku yi mana test. Kuma wajen test ɗin za ku gaya mana duk abubuwan da suka faru tsakaninka da wanda kake so a yi muku sulhu. Idan ka turo mana muka gani, so za mu neme ka. In a cikin garin Kaduna kake, za mu neme ka. In kuma a wajen garin Kaduna ne ko wata jiha, za mu kira ka domin wasu ƙarin bayani wanda ba dole sai mun faɗe su a nan ba. A cikin wannan bayanin da za ka yi na turo test ɗin, za ka sa mana namban wayar wanda kuke so a yi muku sulhu. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da ya shafi auratayya, idan kina da buƙatar aure kuma kina son mutum na gari, so still dai wannan number da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku ita za ku ɗauka ku yi mana test. Ki ɗauka ki yi mana test da inda kike da adireshin ki. Illa iyaka. Da garinki, da unguwarki, in local government ne da local government ɗinki, da layinki da number gida. So za ku yi mana test. In namiji ne kazalika. So idan muka gani muka karanta, so za mu ajiye saboda akwai form da zai fito. Abin da ya sa ba za mu fito da form ɗin ba saboda mutanen da suke garuruwa. So wannan tsari muna so mu yi shi ne a yanzu tukunna, mataki na farko. Sannan kuma idan ke bazawara ce, kin gaya mana ke bazawara ce, 'ya'yanki nawa. Idan budurwa ce, ki gaya mana. Sannan kai ma namiji sai za ka gaya mana duk abin da kake ciki. Kana da iyali ɗaya ne ko biyu, za ka gaya mana. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.